Atisaye na biyar ana kiransa a turance da atisayen crossing over obstacles. Wannan atisayen yana taimakawa ne wajen rage haɗarin faɗuwa ta hanyar ƙara daidaita tafiya da kuma ikon kaucewa cikas a kan hanya a yanayin tafiya. Domin gudun gujewar ko rauni ko a sawu, akwai buƙatar a sanya takalmi da zai lulluɓe 'yan yatsunka a yayin atisayen. An shirya? Mu fara. Wannan atisayen ana yin sa ne a tsaye, ka tsaya a gaban abun da za ka tsallake, ka tankwasa ƙugunka da gwiwarka, ka fara da ƙafa mai ƙwari, sai kuma ka tsallaka abu, sai ka ajiye ƙafarka a ɗaya gefen, sai ka tsallaka da ɗaya ƙafarka, sannan ka sanya ta kusa da ƙafar farko, ka maimaita tsallakewar sau 10. Sannu da ƙoƙari, ku huta na tsawon minti 1, gwada atisayen deep breathing ta hanyar shaƙar iska mai yawa ta hanci da baki a rufe, da kuma furzar da iskar da baki a buɗe.